Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane suna cikin sallar asuba aka je aka buɗe masu wuta. Kusan su 38 yanzu haka sun rasu a garin Katsina a Malumfashi. Wato ina yawan tunani, menene dalilin da yasa ake kashe ƙauyawa? Ƙauyawan nan me suka yi? But experts sun ce most of the time wannan ƙauyawan su ne easy target. Ba don komai ba saboda su ne suke noma kuma sannan suke kiwo. So it's easier a yi looting abubuwan da suke yi, kuma sannan a yi injecting fear saboda su submitting, a dinga extorting kuɗi daga wurinsu. Maganin gaskiya, wannan abun ya kamata a ce ya zo ƙarshe. Experts sun ce ba wai da bindiga kaɗai ake kawo irin zaman lafiya irin wuraren nan ba, yana buƙatan job creation, yana buƙatan surveillance, yana buƙatan strong policing da sauransu. Idan za a iya yin dialogue, but dialogue ya zama cewa an karɓi bindigogin da ke hannunsu, an zauna da mutanen nan. Mutanen nan fa yanzu akwai waya a hannunsu. Suna kallon duk abin da ke faruwa, suna ganin yadda ake developing wurare, a tituna a wurare, a kai makarantu wurare, a mutane suna fancamawa da kuɗi a cikin birni. They are having a different view ga abin da ke faruwa a birni. So suna ganin su ma 'yan Najeriya nan ne, me ake masu? Ba a masu komai, ba wani titi da ake zuwa a masu, ko a masu makarantu, ko a masu a samar da kamfanoni wanda za su iya yin ayyuka, ko a enhancing ɗinsu. Ba ilimi, ba komai. What do you expect? Dole za su dinga attacking mutane, suna kashe mutane, suna looting, su karɓi kuɗi saboda samun control, samun power. Ya kamata gwamnati gaskiya ta yi wani abu akan wani abu. Wallahi abin nan is getting out of hand, is getting out of hand. Kawai a je a buɗe wa mutane wuta a kashe su for no reason, just kawai saboda kuma mutanen na yawancin su da suna shaye-shaye, so da yawanci sanda suke zuwa suna wannan attack din, za ku ga da suna influence na drug yana kansu da wasu abubuwa. Oh God, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.